An ce Najeriya da Nijar duk ɗaya ne kuma 'yan uwan juna ne, musamman ma mutanen da ke yankin arewacin Najeriya. Zai yi wuyar gaske ka samu mutumin da ke Najeriya baya da 'yan uwa na jini a Nijar. Haka yake ga mutumin Nijar, shi ma dole ka same shi da 'yan uwa a Najeriya. To me kuma ya kawo rashin fahimta a tsakanin wasu daga cikin al'ummomin guda biyu? Ake ta jifar juna da kalamai marasa daɗi a saman shafukan sada zumunta. A iya cewa wannan takun sakar da ke faruwa a yanzu ya samo asali ne tun daga lokacin da dakarun sojin Nijar suka anshe ikon ƙasar daga hannun gwamnatin demokuraɗiyya ta shugaban ƙasa Bazoum. Shugaba Tinubu ya kasance shine shugaban ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, kuma rashin jituwa tsakanin Tinubu da shugaban mulkin sojan Nijar, Janar Tiani, na daɗa ƙamari. Yanzu kenan saboda shugabannin biyu ba sa ga maciji zumunci ke neman samun tawaya? A ganin ku ya kamata al'ummomin nan su yi sake a samu ɓaraka a tsakaninsu? Me ya kamata su yi domin ganin zumuncin bai lalace ba kuma hulɗatayyar kasuwanci ta ci gaba da gudana yadda ya kamata?